Idan ga asuba guda biyu, sha nawa? To can ga aqimi salata guda biyar, ga kuma wa aqimu salata guda 12, nawa kenan? Eh? Sha nawa? 17. Wancan fa na ce 15. Eh, a ba haka ba ne. Na ce guda uku Allah yana ba da labarin wasu sun kasance suna tsaye da sallah, wannan ba umarni ba ne ba, labari ne Allah ya bayar. Shi kuma wancan cewa wa aqimu salata wa atu zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka, wannan ba umarni ba ne ba, command ne, ko ba haka ba? Command ne na yi sallah. Shi kuma wancan kamar ka ce su wane da wane ai sun kasance suna sallah, kawai labari ne ka bayar. Sai kuma ce wane ku je ku yi sallah, ka ba su me? Command, umarni. To wannan umarnin guda uku idan ka hada da wancan waƙi wancan labarin kai guda uku da wancan waƙi musalat shi ma, to in ka cire za guda 15 umarni ne a yi sallah, guda uku shi kuma ba umarni ba ne, labari ne. Idan ka ɗauko wannan ka haɗa, nawa zai baka? Abubuwan wancan kai guda 12 nake so in ce, umarni guda 12. Umarnin aqimu salata ba 15 ba, afuwan na yi kuskure, guda 12 ne, guda uku shine labari ake bayarwa. Ga 12 ga biyar, nawa zai baka? Yanzu an fahimci lissafin? To yan sallah raka'a nawa muke yi? Eh? 17. Bayani ya fita? Ya fita fili? Zan sake maimaitawa. Wa aqimus salata guda 15 ne gaba ɗaya, guda uku in ka cire labari ne, guda 12 shine umarni. Amma wa aqimus salata guda biyar ne, shine adadin sallolin da muke ko? To idan ka haɗa ga biyar ga 12, 17 ko? To shine rakawoyin da muke yi. An fahimci wannan? Wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibuna sayyi'ati zalika dhikra lizakirin. Wa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wa aqimis salata li dhikri. Ina fata an fahimta. To a nan sai muka fahimci wata ka'ida a nan shine. Ku duba gabaki ɗaya arkanul Islam, pillars of Islam biyar, hamsa ko? Hamsa, guda biyar, duk mun yi ittifaki ba saɓani ko? To shikenan mu dawo mu duba. Aikin a hajji, sai Allah ya ce da Jibril je ka gaya wannan annabin wa adhin fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istada ilayhi sabila, a wata qira'a kuma hajjul baiti man istada ilayhi sabila, dukan su qira'o'i ne tabbatattu. Aikin hajji ba gashi ba cikin Alqur'ani? Azumi fa, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Haka ne? Zakafa wa atu zakata. Ina fata an fahimta. Amma sallah saboda mahimmancin ta ba Jibril aka turo ba, ta aka je ka zo mana da shi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Saboda ayoyin Allah kala biyu ne, akwai ayatul la shar'iyya, akwai ayatul la kauniyya. Ayatul la shar'iyya shine mu karanta umarni, mu karanta hani, mu bi abin da Allah yake so. Amma ayatul la kauniyya shine rana ayatul la, aya ce ta Allah, ko ba haka ba? Wata, ko ba haka ba? Taurari, duk ayoyi ne na Allah. To ayoyin da zaka iya gani da idanka, waɗancan ayatul la kauniya kai imani, wannan su ma ayoyi ne. Ina fata an fahimta. To a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce hadisi ingantacce wanda ba ƙura a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salat. Farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi ranar alkiyama shine sallah. Fa idza saluhat saluha al-amalu kullu. Idan sallah ka ta kyau, alhamdulillah ka sha. Sauran aikin za ce a dan mai face face, a gyara, a aifuwa, a yi rangwame, a yi kaza, a yi kaza, a ce shiga aljanna shikenan. Allah ya sa mu shiga aljanna. Idan ko sallaka bata kyau, manzo Allah ya ce fa iza wa iza fasadat, in sallaka ta lalace bata kyau ba, fasada al'amalu kullu, aikin kama duk ya ɓaci na. Da haka ana mun ishara zuwa ga lokaci, kuma akwai sanarwar karatu ma malam insha Allah da magarba zuwa isha wanda yake gabatarwa wannan masallaci mai albarka. Ina ga za ka sanar ko.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Daga mutane za su ɗan iya ganin bakon fuska.
Wannan shine dan uwa Sheikh Muhammad Salisu Al-Misri da Allah ya kaddare shigowar shi garin Abuja ya kira ni, yana garin Kano ne, yana daga cikin matasa da ake ta gwagwarmaya tare, kuma yana daga cikin ƙwayayen da Sheikh Jafar ya kwankwashe ya kyankyashe a jihar Kano. Da haka sai Allah ya kaddari zai shigo Abuja saboda gabatar da wasu abubuwa. Ya yi karatu a Misra, to kuma yanzu ya sami aiki na karantarwa a Saudiya. To ya zo zai yi wasu abubuwa, zai kuma wuce Saudiya. In ya kammala to shine ya ce to zai shigo nan, na ce to bari in samu maka masauki. Tare da shi muka yi karatu can masallaci jiya, masallacin CBU. To yau na ce to in Allah da ya kamata duk mai furi huɗu ba ya haƙuri mala ya dan ce mana wani abu. Kuma alhamdulillah an samu wannan dama. Zuwa an jima kuma in Allah ya yarda malam din muna tare da shi a nan masallaci, karatunmu na sharhu sunna, nan ma insha Allah zai ci gaba da kawo mana abubuwa na dan tunasarwa insha Allah ta'ala. Saboda haka muna ma malam fata alkhairi, Allah ta'ala ya taimake shi ya kuma yawaita mana ire-iren su a wannan ƙasa. Kun san su suna can sun tara can, mu kuma mun tara nan. Ka san shi addini farmaki ake kawo mai. To in ba an samu jigajigan matasa ba, ka san gani ake an kashe su malam Jafar an huta. To sai ya zama an sake tono da me ake cewa wai allura ta tono gwarama. To shine abin da ke faruwa, su sun tara can, mu mun tara nan. To gaba ɗaya ana buga in buga, duk inda aka wato ainihin kama addini farmaki, to mu kuma su daga can idan suna can sai su taro can, mu kuma daga nan sai mu tara nan. To yana daga ciki, Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara musu lafiya da su da Sheikh Muhammad Kabir Abdulhamid, shine wanda ake ce ma hayaki fidda na kogo, wanda ya buji buji da Abdul Jabbar. Duk suna tare a Kano, duk ƙwayayen da Malam Jafar ne ya kyankyashe. Allah ta'ala ya ji kan Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, Allah ya yawaita mana irin su. Na ga liman su ya kusa shigowa, to ina ga hesa na ce bari in tsayar da shi zuwa anjima sai a tara. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum. Eh ba ta ba? To malam zo ka karasa kamun liman ya shigo. Karasa, ai sai liman ya shigo. Ci gaba. Ba matsala, liman bai shigo ba.
Mana ai da ka ƙyale abu. A bayanin da na gabatar cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya ce aqimis salata na wancan bayani da kuma wannan hadisai, lallai babu shakka duk mai hankali idan ya tsaya ya lura rayuwarsa ga baki ɗaya idan ya tare a masallaci shine alkhairi da albarka. Domin hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani guri da yake mafi daraja a doron ƙasa irin masallaci ɗakin Allah. To da haka idan kana so ka zama mai daraja ka tare a ɗakin Allah, sai daraja ta same ka da albarka da falala a rayuwarka. Allah ya samu daga cikin masu falala da albarka. To a nan sai Allah ce innama ya'muru masajidallahi man amana billahi. Idan aka duba amana billahi, imani da Allah, kowa ya riga ya san rukunan imani, fundamentals of iman 6 ko shida. Imanu billahi ta'ala wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi. Guda shida sun cika ko? To idan muka tsaya muka kalle su ga baki ɗaya, abu na farko sai Allah madaukakin sarki ya ce aminu billahi wa rasulihi wa nurul ladhi anzalna. Shi kuma imani da Allah yana buƙatar ka yadda shi ya halicce ka, dokar da ya sa ita tafi dacewa da kai, ba wai kai ne zaka ce ga abin da ya dace da kai ba. Idan da za a kyara ɗan adam ya ƙirƙiri doka tashi ta karan kansa ba ta Allah ba, da sai ya ƙirƙiri dokar da ta cutar da shi, amma shi Allah shi ya halicce ka sai ya ce walaqad karramna bani adam. To tunda ya karrama ka, ka bi dokarsa sai karramcin nan ya ci gaba da binka. Shine idan da za ka tsaya kai lissafi da hankalinka ka ce, ah, yo ai namiji da mace, yo ai duk ɗaya ne, ai duk mutane ne. To amma da aka zo rabon gado sai Allah ya bambanta, sai ya ce lizzakari mithul hazzil unthayayn. In a hankalinka aka ƙyale, idan aka tashi rabon gado aka ce ga mutum ya mutu, ga yana da 'ya'ya mata da maza, ka ce kawai a raba dukiyar bisawiya, equality ko? A ce a daidaita, kowa a bashi wannan, a bashi misali kaso kaza, wannan ma kaso kaza, irin yadda aka ba namiji aka za ba mace. To saboda Allah ya san yadda ya halicci dan adam da tsarin yadda rayuwar take, sai ya tsara ya bambanta kasan namiji daban, kasan mace daban, a zauna a haka a zauna lafiya. Namiji in ya tashi yin aure, kuɗi zai je ya kashe, ita kuma Macen da za a auro ai ba ita za ta kashe ba ko? Kashe mata za a yi, ko ba haka ba? Yayin da aka zo aka daidaita namiji da mace, shi namiji zai aure, ita ma za ta yi aure. Shi fitar da kuɗi zai, ita ko me ba ta fitar da kuɗi ba, sai dai a kawo mata. To kaga shi ya samu rago, ma'ana raguwa a cikin dukiyarsa, wadda ita kuma dukiyar ta ƙarshe ma ƙaruwa za ta yi. To sai aka daidaita aka ce shi namiji tunda hidindimu da yawa a kansa, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai aka ce za a bashi kamar a misali a ce in mutum yana da dukiya kamar miliyan 2, sai ya mutu ya bai 'ya'ya guda biyu, namiji ɗaya mace ɗaya, nawa zai kasance? Eh? Namijin zai samu kaso nawa? Kaso biyu. Mace za ta samu nawa? Kaso ɗaya. An yadda da haka ko? To sai ya tashi zai je ya aure, ba kuɗi zai kashe ba, wannan kuɗin ai raguwa za su yi ko? To Allah ya san wannan maslaha, ya san za ta iya zuwa. Kuma shi addini ba a rayu a cikinsa. Ali bin Abi Talib, Allah ya da shi, yake cewa law kana dinu bir rayi la kana asfal khuffi aula bil mashi. Inda addini nan kawai kawai yadda na ga dama zan yi, kawai rajulun bil gaibi, kawai kul kullun ya'malu ala shakilati, yadda ya ga dama ya addinin sa, kamar ra'aitan nasa. Da sai a ce huffi in an tashi shafarsa ina ne yake ɗaukan datti? To amma addini ina ya ce a shafa? Sai ka bi sai ka zauna lafiya. Kawai aminu billahi wa rasuli wa nuril ladhi anzalna, shine imanu billahi din kenan. Sannan sai ya ce a ƙarƙashin wannan imani da Allah akwai imani da manzannin Allah. Imani da manzannin Allah shine ka yadda kai musulmi dukkan annabawa da Allah ya turo kai imani da su, kamar yadda ya ce cikin suratul ma'ida, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasusum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Manzannin da muka baka labari da ma wanda ban baka labari ba, kai dai kai imani da su duka gabaki ɗaya. Manzanni nawa ne cikin Alkur'ani? Guda 25 ne. Wani mawaƙi yake cewa a cikin wani baiti, hatamun ala kulli dhi taklifin ma'rifatin bi anbiya'in ala tafsili qad ulimu fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'da ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idrisun Hudun Salihu Adamu bil Muqtari qad khutimu sallallahu alaihi wasallam. Shine a cikin suratul An'am Allah ya lissafo wasu daga ciki, ya ce da ƙarshen faɗa Allah madaukakin sarki, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyati Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala alamin. Allah ya ambace su. In ka duba cikin suratul Anbiya akwai wasu ɓangare Ilyas da sauransu, akwai cikin suratul Saffat, duk ga sunan Allah ya ambata. Gaba ɗayan ka hada 25 a cikin Alqur'ani da wanda Allah bai ba mu labari ba, mu dai amana rasulu ma unzila ilayhi min rabbi wal kullun amana billahi me wa malaikatihi wa kutubi rusul la nufariqu baina ahadin min rusul. Sannan imani da mala'iku, bayan imani da Allah da manzanninsa, imani da mala'iku. Kafin mu wuce wannan gaba, imani da manzanni, akwai manzanni guda biyar da Allah ya ce da manzansa ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Malamai suka ce ulul azmi minar rusuli din guda biyar ne: Annabi Nuhu alayhi salam, da Annabi Isa, da Annabi Musa, da Annabi Ibrahim, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne. Sai Allah madaukakin sarki baya ce imani a ƙarƙashin imani, imani da mala'iku. Me yasa aka ce dole a imani da mala'iku? Domin Allah madaukakin sarki ya faɗa mana, ya ce wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha. A wata ƙira'ar kuma wa ja'alul mala'ikata allazina hum indar rahmani inatha. Wai suka sanya mala'iku da suke bayin Allah ne, halitta ne na Allah, domin an halicce su ne daga haske. Sai su kafirai suka mai da wannan mala'ikun a matsayin ‘ya'yan Allah ne wai mata. Kaga wannan ai ba imani a cikin nan. Sai Allah ya ce a shahidu khalqahum, suna nan na halicce su har na ce musu mata ne waɗannan ‘ya'yana ne mata. Sai Allah ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna. Wannan faɗin da suka yi suka ce ‘ya'yan Allah ne mata mala'iku, za a rubuta kuma sai an tambaye su ranar kiyama su kawo dalili. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To mu dai mun yi imani mala'iku bayan Allah ne kuma halitta ne na Allah, kuma ya halicce su, la ya'kuluna wa la yashrabuna wa la yankihuna wa la yanamuna wa la ya'suna Allah fi ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma daga cikin su akwai waɗanda ya zaɓa, kamar yadda ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Akwai wanda ya aike su, akwai wanda kawai ibada suke. Wanda ya aike su daga ciki akwai Jibril alaihi salam, aminul wahayi kenan, mai zuwa da wahayi, wanda Yahudawa sun tsani Jibril.
Ina fata an fahimta. Yaba Yahuda ya tsani Jibril. Haka nan da su Mika'il, da su Israfil, da Ridwan, da Malakul Maut wanda suke cewa Azra'ilu ko? Ba wani mala'ika Azra'ilu. Duk faɗa mutane ne kawai, 'yan wa'azin turmi ne suke cewa mala'ika Azra'ilu, babu Azra'ilu. Kawai Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'una. Sannan akwai mai tsaron aljanna Ridwan ko? Sannan akwai Maliku. To Allah ya kiyaye mu da wuta. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithuna. Allah ya kiyaye mu da wutar jahannama. To da haka annan mala'iku wajibi ne mu imani da su gabaki ɗaya, kada mu imani irin na Yahudawa. Haka nan akan manzanni ma kada mu imani irin na Yahudawa. Su Yahudawa suka ce Annabi Musa nasu ne shi kadai. Mu kuma muka ce Annabi Musa namu ne, ko manzon Allah sama namu ne, Annabi Isa ma namu ne. Ba mun zauna lafiya ba. Su kuma suka Kirista suka ce Annabi Isa ne kadai nasu, manzon Allah sama na Larabawa ne, kaza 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 kaza. Alhali kuma ƙarya ne. Allah ce arsalnaka kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Da mutanen da aljanun ma shi duka aka turo shi. Gashi can dalili cikin Alqur'ani, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. In aljani ba turo shi, in ba manzo Allah an turo shi har daga aljani ba, ya zai je ma ya nemi labarin sa. To da haka a nan imani da mala'iku wajibi ne. Idan baka yi imani da mala'iku ba, imaninka bai cika ba. Saboda wata tawaga ta Yahudawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce za mu tambaye ka wasu abubuwa da in ka ba mu labari mun yadda kai annabi ne, in baka ba mu labari ba kai ba annabi ba ne. Sai ya ce saluni amma shi tun walakin ja'alu li zimmatallahi wa ma akhadha yaqubu ala banihi la ina ana haddathtukum an shay'in araftumu latabi'unni ala al-islam fa'aduhu amma sha Allah. Suka ce za mu maka tambaya, in ka ba mu labari mun yadda kai annabi ne da gaske. Dama Allah ya ce mana a cikin Alqur'ani ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Yadda in kana zaune ba hasken wuta, an ɗauke wuta, ɗanka ya zo zai shiga gida yayi dare, ce a wane ne ɓoye mun za ka yi? Kaga cikin dare ka san ɗanka ko? To yadda su suka san ‘'ya'yansu cikin wannan duhun, sun fi sanin manzo Allah sallama sama da ‘'ya'yansu na cikinsu. Domin ya tabbata a cikin Attaura an faɗi siffarsa akwai shi zai zo. An riga an faɗa kamar yadda ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Daga Ata ibn Yasar qala sa'altu Abdullah ibn Amr bin As an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Tawrat. Faqala ajal wallahi innahu lamawsufun fi Tawrat bi sifati fil Qur'an. Yace kai wallahi irin siffarsa a cikin Alqur'ani ita ce irin ta ce dai a cikin At-Taura. Yace kai bari in taƙaice ma zance. Allah ya ce a cikin At-Taura, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka al mutawakkil lasta bifazin wala ghalizin wala saqabin fi aswaq ولا يدفع السيئة السيئة ولكن يعفو ويصفى ولن يقبضه الله حتى يتم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله فيفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Wannan ita ce siffarsa a cikin At-Taura. A cikin Alqur'ani fa Allah dama ya riga ya faɗa mana cikin suratul Araf, allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. A cikin Linjila fa, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa ya riga ya faɗa. Ashe dai wannan addinin ba addini ba ne na ganin dama da son zuciya, sai abin da aka ce da kai kai addinin a kansa shine kadai zai zama karɓaɓɓe a wajen.